Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna roƙon gafaransa, muna roƙon Allah ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu. Muna roƙon Allah ya tsare mu daga miyagun ayyukanmu. Hakika duk wanda Allah ta'ala ya ɗora shi akan shiriya, babu wanda ya isa ya ɓad da shi. Kuma duk wanda Allah ya ɓatar, babu wanda ya isa ya ɗora shi akan shiriya. Ina shaidawa babu abin bauta ma da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake ba yi da abokin tarayya cikin sunayensa da siffofinsa. Ina shaidawa lalle Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne ko manzo ne na Allah. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka jibince su da kyautatawa har ya zuwa ranar addini, ma'ana har ya zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya ku ‘yan uwa musulmi, ya ku ‘yan uwa masu daraja, ina makaina wasiya da ku da jin tsoron Allah mai girma da ɗaukaka, kuma ina kwaɗaitar da ku da kaina a bisa yi wa Allah Maɗaukakin Sarki tsa'a, a bisa jin tsoronsa. Mu sani da jin tsoron Allah Maɗaukakin Sarki ne za mu rabauta gobe lahira. Kuma ku sani, ya ku ‘yan uwa, lalle ya tabbata ga wannan azumi na watan Ramadan fada'il, ma'ana akwai falaloli masu yawa. Da farko ma, me ake ce ma azumin? Azumi shine mutum ya nemi kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki ta hanyar kamewa daga barin ci ko abin sha da kuma jima'i daga hudowan alfijir ya zuwa faɗawar rana. Wannan shi ake ce ma azumi. To shi wannan azumi yana da falaloli masu yawa wanda ɗan adam mai azumi yake fa'idantuwa da su cikin rayuwarsa ta duniya da kuma bayan mutuwansa gobe lahira kenan. Daga ciki abu na farko, shi azumi hanya ne wanda yake ɗora mutum zuwa ga imani da jin tsoron Allah. Domin Allah ta'ala ya faɗa: kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Kenan azumi yana ƙara tabbatar ma bawa imani da jin tsoron Allah. Hadisi annabi na cewa: kullu amalin libna adam illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi. Dukkan wani aiki na ɗan adam nashi ne, sai dai azumi, wannan nawa ne, in ji Allah, ni zan yi sakamako da shi. Wannan yana nuna mana mahimmanci da irin matsayin azumi, saboda malamai suna cewa azumi ne kawai ba a yin riya. Domin wanda yake riya game da azumi, to in ba sa ba yana zuwa ya shige ɗaki, to zai bambari ruwansa ya ƙoshi ko ya ci abincinsa ya goge baki. To yana hanya ce ta takawa da imani. Abu na biyu, shi azumi ma'ana wani katanga ne wanda ke tsare rai daga dukkan wasu sha'awaice-sha'awaice. In ba mu manta ba, manzo Allah ya umarci waɗanda ba su da halin aure, ya ce ya umarce shi da yin azumi. Abu na uku, shi garkuwa ne daga barin wuta ranar alkiyama, shi ita abin nan shi azumi. Abu na huɗu, annahu kafaratun min az-zunubi wal khataya. Shi mai azumi, Allah ta'ala yana kankare masa zunubansa da kurakuransa. Abu na biyar, shi azumi yana ceto ga ma'abota yinsa ranar tashin alkiyama, ma'ana hatta azumi yana ceto. Abu na shida, lalle ga ma'abota azumi akwai wata ƙofa daga cikin ƙofofin aljanna, ana ce ma ƙofar Rayyan, ma'ana babun Rayyan. Hadisin manzo Allah ya tabbatar da cewa babu mai shiga ta wannan ƙofa sai masu azumi. Abu na bakwai, lallai Tsamin nan ko yamin nan na bakin ma'abocin azumi, na bakin mai azumi kenan, ya fi tsananin ƙanshi a wurin Allah ranar tashin alkiyama da turaren almiski. Wannan yamin ko tsamin da bakin mai azumi yake yi, to a wurin Allah ya fi almiski ƙanshi. Abu na takwas, lalle ga ma'abocin azumi yana da farin ciki guda biyu. Farin ciki na ɗaya lokacin da zai buɗe baki, ɗaya farin ciki kuma lokacin da zai haɗu da Ubangiji su tabaraka wa ta'ala. Abu na tara, lalle shi mai azumi, Allah ta'ala yana cika masa ladansa ranar tashin alkiyama ba tare da ƙididdiga ba. Ya Allah, ka cika mana ladan. Lalle azumi kala biyu ne, akwai azumi na farilla, akwai kuma azumi na nafila. Azumi na farilla kala guda uku ne. Akwai azumi na bakance wanda mutum ya yi alkawari, to wannan fa ya sani shi ma wajibi ne a kan shi. Akwai azumi na kafara, ko dai na rantsuwa, ko na zihari, ko na kisan kai, ko kuma ƙila ka sha azumin. Sai kuma saumin Ramadan wadda muke ciki yanzu, mu sani fa farilla ne, ba ganin dama ba ne. Matuƙar kai ganganci ka ci wani abinci ko ka sha abin sha ko kai jima'i, to ka sani fa kaya mai nauyi ya hau kanka, kuma Allah Maɗaukakin sarki ba zai sauƙaƙe maka ba matuƙar baka biya abin da aka ce kai ba, shine kai kafara. Ya ku bayan Allah, mu ji tsoron Allah. Ya ku ’yan uwa, mu kiyaye azunzumanmu. Azumin na farilla ne ko nafila, in dai ka ɗauki da niyyar za ka yi azumi, to ka kiyaye, ya kai bawan Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya mana muwafaƙa. Bayan haka, ya ku ’yan uwa musulmi, lalle Allah ya shar'anta mana azumin watan Ramadan, inda Allah ta'ala yake cewa: ya ku waɗanda kuka yi imani, an wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta ma waɗanda suke gabaninku, ba don komai ko kwa samu taƙawa. Kaga as-sawmu tariqul ila al-imani wat taqwa. Allah ta'ala ya ƙara tabbatar da wajibcin azumi a cikin wata aya, ce: faman shahida minkum shahara falyasumhu. Duk wanda ya halarci watan Ramadan yana raye kuma lafiya lau, ba halin tafiya ba, to ya azumce shi, ya azumin watan Ramadan, umarni daga Allah. Sannan al'umma sun haɗu a bisa cewa lalle azumin watan Ramadan farilla ne daga cikin farillai na dole. In an ce furudul a'yan, ana nufin farilla na dole, ba wai sai ka ga dama ba. Sannan kuma rukuni ne daga cikin arkanul Islam. Shi azumi, rukunan nan guda biyar, azumi na ciki. Duk wanda ya musun kasancewa azumi farilla ne ko rukuni ne, to hakika wannan mutum kaulasin ya hau kanshi, ma'ana ya kafirta, ya yi ridda daga barin musulunci, ma'ana ya bar Islama. Shi kuma watan Ramadan ɗin nan wanda aka wajabta mana yin azuminsa yana tabbata ne da a ga jinjirin wata bayan ƙarewan watan, ma'ana Sha'aban, a ga jinjirin wata daga adali ɗaya ko kuma jama'a masu yawa, ko kuma cikan watan Sha'aban ɗin ya kai kwana 30 in ba a gan shi ba. Yana azumi yana wajaba ne ga dukkan balagagge mai lafiya wanda yake da ikon ya yi azumin kuma yana zaune a gida, banda mai haila ko mai jinin haihuwa ko waɗanda suke kama da irin waɗanda wanda yake ba dole ne Allah bai azama su yi azumi ba, sai dai an ce su lissafa bayan watan Ramadan in sun sami lafiya, in mai haila ne in ce tsarki, haka nan mai jinin haihuwa su biya. Hakika Allah ta'ala ya keɓanci wannan watan da wasu ma'ana ɗabi'u ko halaye ko falaloli masu yawa. Daga ciki Allah ta'ala ce wata ne wanda aka saukar da Alƙur'ani a cikinsa. Shaharu Ramadan allazi unzila fihi alquran. Wannan watan shine kawai ke da wannan falala. Abu na biyu, annahu yusaffadu fihi shayatin. Wata ne wanda ake ɗaɗɗaura shaidanu a cikinsa. Duk su maradatu shayatin, Allah ta'ala yana sa a ɗaɗɗaure su. Abu na uku, ana kukkulle ƙofofin wutan jahannama baki ɗaya. Abu na huɗu, ana buɗe ƙofofin aljanna a cikin wannan watan na Ramadan. Abu na biyar, annahu yughfaru fihi dhunubi wal khataya. A wannan watan Allah yana gafarta wa mutane zunubai da kuma kurakuransu a cikin wannan watan. Kenan ya zama wajibi, ya ku bayan Allah, mu dage abin da ya shafi nau'o'i bayan azumi, kaman karatun Alƙur'ani, kaman sallolin sallan tarawihi, bayan nan ma kana da hali ka ƙara da sauran nawafil wanda mutum zai yi. Ya zama wajibi mu dage, sannan mu ta istighfari da fatan Allah ta'ala muna kwaɗayi, muna roƙo ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu. Abu na shida, a cikin wannan abin nan wannan wata akwai wani dare wanda ake ce mai Lailatul Qadri, wanda yake tafi darare 1000, domin Allah ta'ala ce Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Dare mai alqadri wanda yake yafi watan abin nan, yafi watanni 1000. Abu na bakwai, anna lillahi fihi utaqa. A cikin wannan wata Allah yana da wasu ‘yantattun bayi daga barin wuta, yana ‘yanta wasu bayi daga barin wuta a cikin wannan watan. Ya ku bayin Allah, mu dage, mu roƙi Allah, mu nemi kusanci zuwa ga Allah, da fatan Allah ya sanya mu daga cikin irin waɗannan bayin wanda za a ‘yanta su a cikin wannan watan daga barin wuta. Cikin kowane dare, ma'ana na wannan watan, akwai wasu bayin Allah, ma'ana a cikin wannan watan, domin wata ne na alkhairi, wata ne wanda Allah yake zuba albarkoki masu yawa. Ya ku ‘yan uwa, yana da kyau kenan mu dage. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mu kare kawunanmu daga barin wuta ko da da tsagin dabino ne. Da yake ni ko da da tsagin dabino ne, mu kare kawukanmu daga barin wuta. Kenan gwargwadon abin da Allah ta'ala ya hore maka, to ga cewa ka ba da gudunmuwa wajen ciyar da ‘yan uwa masu azumi, gwargwadon abin da Allah ya hore maka, ba sai ka tara ka jibga da yawa ba, a'a. Duk wanda Allah ya bashi da yawa, to ya ciyar da yawa don neman yardar Allah. Wanda kuma Allah ya kukunta masa, liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Da haka mutum ya ciyar gwargwadon abin da Allah ya bashi. Idan da za ka samu baka da komai, kila sai jakan fiye wata ɗaya, sai ka saya ka ba wani, kila ka sai mai sanyi ka ba shi ya sha, ya buɗe baki da shi. Ko kuma ba ka da komai, kila sai dabino ɗaya ko ƙwara biyu ka saya ka raba masu azumi, da fatan kana neman kusanci ga Allah. Irin waɗannan Allah ta'ala yana lura ne da zukatan bayi, menene tsakaninsu da shi. Wannan aiki da suka yi suna yi don neman yardan waye? Suna yi ne don neman yardansa. Da haka ya zama wajibi bayan Allah mu miƙe. Haka nan ma abin da ya shafi musamman in azumi ya fara nisa, sallan tarawihi, manzo Allah yana cewa duk wanda ya tsayu tare da liman har ma'ana aka kammala sallah, to ko da an gama irin 8:30, abin nan 9:30 ko 10 na dare, to kamar ya tsaya dukkan tsawon dare ne. To amma da yawa sai ga Musamman azumi ya fara nisa, sai ga cewa da an zo wani ma a daddafe zai yi isha'i din. Ana yin isha sai ga mutum ya kauce, kuma ba komai zai ba, shi ya ce kawai ya gaji, yana ganin kila limamin ko ya cika binan karanta surori gajejjeru, ko kuma ya cika tsawon ruku'i, ko ya cika tsawon sujada. Shi dai zai kawo uzuri ne wanda yake mai rauni uzurin. Da haka ya ku bayan Allah, ya zama wajibi a kawunanmu ya zama cewa muna ƙoƙartawa, muna irin waɗannan ayyuka wanda muke ganin kaman ba wani abu ba ne, amma a wurin Allah matuƙar kayi don neman yardansa, to al'amura ne masu girma wurin Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana. Ina ganin in ma da sauran wani abu aji. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الإخوة الكرام، فيا أحباب رسول الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، وأحثكم على طاعته، فبتقوى الله تفوزوا غدا. واعلموا أيها الإخوة، للصوم فضائل. أولا، وما هو الصوم؟ الصوم هو التقرب إلى الله تعالى بالإمساك عن الأكل والشرب والجماع من طلوع الفجر إلى غروب الشمس. وللصوم فضائل كثيرة يستفيد بها الصائم في حياته وبعد مماته. منها: الأولى أنه طريق إلى الإيمان والتقوى. ثانيا، أنه حصن يحبس النفس عن الشهوات. ثالثا، أنه جنة من النار يوم القيامة. الرابع، أنه كفارة من الذنوب والخطايا. الخامس، أنه شافع لأهله يوم القيامة. السادس، أن لأهله بابا في الجنة يقال له الريان. السادس، أن خلوف فم صاحبه أطيب عند الله يوم القيامة من ريح المسك. ثامنا، أن لصاحبه فرحتين، فرحة عند فطره وأخرى عند لقاء ربه. التاسع، أن الصائم يوفى أجره يوم القيامة بغير حساب. الصوم نوعان أيها الإخوة: صوم فرض وصوم نفل. وأما صوم فرض فثلاثة أنواع، وهي صوم نذر وصوم كفارة وصوم رمضان. فاتقوا الله أيها الإخوة، واحفظوا صيامكم في الفرض والنفل. أقول ما تسمعون، وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، واعلموا أيها المسلمون، إن الله شرع صوم رمضان بقوله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وبقوله عز وجل: فمن شهد منكم الشهر فليصم. وأجمعت الأمة على أن الصوم رمضان فرض من فروض الأعيان وركن من أركان الإسلام، وأن منكره كافر مرتد عن الإسلام. ويثبت شهر رمضان برؤية الهلال ولو من واحد عدل، أو بإكمال عدة شعبان 30 يوما. ويجب صوم رمضان على كل بالغ صحيح قادر مقيم غير حائض ونفساء. وقد خص الله هذا الشهر بخصائص عديدة، منها أنه أنزل فيه القرآن، الثاني أنه يصفد فيه الشياطين، الثالث أنه يغلق فيه أبواب النيران، الرابع أنه يفتح فيه أبواب الجنان، الخامس أنه يغفر فيه الذنوب والخطايا، السادس أن فيه ليلة القدر التي هي خير من 1000 شهر، السابع أن لله فيه أتقاء من النار في كل ليلة منها. عباد الله، فاتقوا الله عباد الله، واحفظوا صيامكم أيها الإخوة. عباد الله، فاتقوا الله عباد الله، فبتقوى الله تفوزوا غدا، يعني تفوزون يوم القيامة كما أمركم الله عز وجل. وصلوا وسلموا على خير البرية. يقول جل ذكره: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ورضى اللهم عن الخلفاء الراشدين أبا بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وأنا معهم برحمتك يا حي يا قيوم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الإسلام، وانصر عبادك المؤمنين المجاهدين لإعلاء كلمتك يا حي يا قيوم. اللهم اجعل وطننا نيجيريا آمنا مطمئنا، وخاصة شمال نيجيريا، وعن سائر أوطان المسلمين عامة يا رب العالمين. اللهم من وليته أمر المسلمين فشق عليهم فاشقق عليه يا رب العالمين، ومن وليته أمر المسلمين فرفق بهم فارفق به يا حي يا قيوم. اللهم لا تأخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم انصر إخواننا الطلاب من لدن خزانية إلى الجامعة. اللهم اغفر لموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وماتوا على ذلك. اللهم اغفرهم وارحمهم واعف عنهم وعافهم. اللهم اكرم نزلهم ووسع مدخلهم يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العلي العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.